Matsalan yanke kumba da aske gashi ga wanda ke so yin layya. Wani bawan Allah ya tambaye ni matsala, yaya hukuncin shi? Sai na ce mishi hadisin Ummu Salama an soke shi, ba aiki da shi, domin an ruwaito daga Aisha cewa takan Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan shirya ragon hadaya a kawo Makka a yanka shi, kuma bai haramta mishi wani abu da Allah ya halatta mishi. To shi ma za a bayyana muku ra'ayin Malik a cikin shi daga cikin Al'utubiyya Mustakhrija, Ibn Rushd al-Jadd, da yake shi sharhin wannan Al'utubiyya al-Mustakhrija, shi sharhinta ya kawo maganan Malik. An tambaye shi, ya ruwaito hadisin shi kanshi Malik, cewa ya zo mishi daga Ummu Salama, takan kasancewa tana cewa in watan Zulhijja ya zo, to kada waninku ya riƙe, wato kada waninku ya yanka gashin shi ko kumbar shi. Sai Malik ya ce, shi ya ruwaito hadisin fa, sai ce kuma babu laifi ka yanke kumbarka, ka yanke me gashinka, wala ba sa fi zalika. Shi rawaito hadisi kuma shi ce.
Mun gane wannan? Imamu Malik da kanshi, ka je ka karanta littafin Ma'arifatu Ulumil Hadith ta al-Imam al-Hakim Abu Abdullahi An-Naisaburi, ya ce duk malamin da ba zai iya ware ingantattu da waɗanda ba su inganta ba daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan in ka dawo ɓangaren ma'arifatun nasikh wal mansukh a Qur'ani, bai iya gane wannan aya ta shafe wannan aya, wannan hadisi ya shafa wannan hadisi, ganewa a ilmance, ba fa irin ganewar da mu ake a ƙasar nan ba. A ƙasar nan da an karanto hadisi, Annabi ya ce man massa zakarahu falyatawadda, wanda duk ya taba azzakarin shi alwala. Wannan hadisi sahihi ne, al-Imam Ahmad, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da Ibn Hibban sun ruwaito shi. Sa'an nan ga kuma wani hadisin shi ma har wa yau al-Imam Ahmad, Abu Dawud, Tirmidhi, Ibn Majah, Ibn Hibban dukkan sun ruwaito shi, shi ma sahihi ne. Annabi ya ce wanda ya taba azzakarin shi ai gaba shi ya taba, wato ba sai ya sake alwala ba. Da ka karanta, malaman Najeriya sai su ce maka wancan na farko ya shafa wannan na biyu. To in ka tambaya yaya aka ya shafe, sai ya ce wannan ya ce za a sake alwala, wannan kuma ya ce ba za a sake ba. Kaga wancan da muke kai shi ya kashe wancan da ba mu akai. Kawai wai wannan shine kanikancin, su ne sufanin da ya biya gane cewa da haka ake aikin. To Imamu Malik ya ce duk wanda bai sanya ake a gane annasikh wal mansukh, wannan hadisi shi ya shafa wannan, wannan aya ita ta shafa wannan, wannan hukunci shi ya shafa wannan, saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, Imam Malik ya ce bai halatta a kira shi malami ba. Shi yasa kowa a kira shi da sunan shi mana, kowa a kira shi da sunan shi, in ka gan shi ya
Akwai hadis garib wal waqi yashhadu lahu, hadisi ne bako, amma tun da ya abubuwan da hadisin ya kunsa ya faru, shi malamai su ce wa shahidu wal waqi wa yashhadu lahu, shikenan tun da ya faru ya zama ingantacce. Ko ba ku da sanadin shi? An rawaito ne daga Ali bin Abi Talib, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wani hadisi mashhur, malamai za ku ji suna ta yi, idza fa'alat ummati 15 khisla, in al'umma ta ta yi abu 15, halla biha albala,